Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishadi TV channel domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana doke ta yayi sallama ya shigo gidan, ta ɗago tare da amsa sallamar shi. Ta ɗaura hannunta ta iso inda yake, sanu da zuwa. Ya amsa da yau baki ma sannu. Ya mika mata ledar da ya zo da ita mai ɗauke da fura da nono a matsayin abincin rana. Ya dubi Mahmud da ke cin kifi ga kuma sauran shinkafar da ya rage. Ya ce, kai mutumina, ina ka samu gara wadda ta na kai min oyoyo? Maman su Sadiq ta bani a bashi. Ya ce, da kyau, a gaida maman su Sadiq. Ya mai da kallon shi ga Sadiya. Yanzu cikin ranar nan kike wanki? Sadiya ta ce, kayan ne sun taru, idan ban rage su a yanzu ba to gab suke da rasa na sakawa. To amma dai ki bari ranar ta yi sanyi sai ki karasa. Gashi ba lafiya gare ki ba. Kin je asibitin ne? Ta ce, na je mana. To me ke damun ki? Ai dama na faɗa maka ciki ne na wata 2, ta faɗa cikin damuwa. Amma ga mamakin ta sai ta ga ya washe baki tare da yin hamdala ga Allah. Ji ta ya rungume ta tare da shafa cikinta. Kin gani ko Sadiya, ita haihuwa arziki ce, ba kowa Allah ke bawa ba. Allah ya sa duk shekara ki tire min ɗako ɗiya. Ashe jinkirin da aka samu bayan haihuwar Fatima alheri ne. Ta wani murmushi mai kama da yaƙe ta so ta shawarce shi akan cire cikin saboda ‘yarta ba ta yi wayo ba. Shi kanshi Mahmud cire shi aka yi daga nono tun bai isa ba. Amma shi matsalar ta zo da sauƙi tunda yana cin abinci. To amma ita dama ga alamu tsantsani gare ta, tunda har yanzu ba ta kama abinci ba. Don haka ta yi niyyar shawartar shi akan cire cikin. Amma yanzu da ta ga yadda ya karɓi cikin sai ta maza ta haɗiye ƙudurinta a ranta don ta san halin shi sarai. Ta ji ya huro mata iska a kunne, jin ta yi shiru ya ce mai Sadiya ta dube shi. Suka zuba wa juna idanu. A zahiri tana son mijinta so ba na wasa ba, shi yasa ba babin shi bata taɓa damunta ba. Abu ɗaya ne matsalar ta tsakaninta da shi, shine mahaifiyar shi ba ta ƙaunarta ko kaɗan. Amma bayan wannan ba ta da matsala da shi, dan yana ƙaunarta matuƙa, don ita da kanta ta gamsu da ƙaunar shi gare ta. Amma fa matsalar uwar miji matsala ce gagaruma. Ina son ki Sadiya, ina ƙaunar ki, haka ta jiyo yana faɗa. Ina son ka Abdallah, ina ƙaunar ka, ina son kasancewa da kai har ƙarshen rayuwata. Ki yi haƙuri da ni da duk lamarina Sadiya. Wata rana za ta zo da sai dai a tashi zance. Ki yi haƙuri da duk matsalar da ake miki. Wani kallo. Ta san abin da yake son cewa, don haka ta ɗora hannunta a bakin shi. Babu komai, kamar yadda aka ce komai zai wuce. Wata rana har a nemi labarin ma a rasa. Fuskar shi ta nuna rashin daɗi, ganin hakan ya sa ta nemi sauya wani zancen, don ba ta son abin da zai motsa zuciyar mijinta. Waya babur ɗin an gyara shi? Ya ce an gyara, har na soma aiki ma. Ranar nan ce da yake ta motsa shi yasa na ce bari na zo.
Karin dafe miki a cikin rana, ya faɗa yana kashe mata ido. Eh gaskiya, duba fa Abdallah, da hasken ka, dubi yadda ka dafe. To ya za a yi Sadiya, wata rana sai labari. To Allah dai ya sa, Allah dai ya sa, Allah kuma ya dace, amin ya Allah, ya faɗa. Kai na manta ban faɗa maka ba. Ina jin kitawa, ya faɗa. Ɗazu na fito daga asibiti kawai sai ji na yi ana min sallama. Waye miki sallamar? Namiji ko mace, ya tambaya yana kallonta. Ta ce namiji ne. Wai don Allah idan ba za ki damu ba ki ara min minti 2 a cikin lokutanki. Da sauri Abdullah ya haɗe kira, ita kuma bata kula ba, ta yi koro mashi zance. Na ce mashi malam ya haƙuri, matar aure shi ne. Sai cewa ya yi bai ga alamar hakan a tare da ni ba. Da dai ya gani da goyo ko ciki to da zai yarda ni matar aure ce. Ni kuma na ce mashi. Wani ƙara ta ji ya wanko mata mari, a ruɗe ta juyo, a take kuma ta gano kuskurenta, ta dube shi sai muzuga yake. Ta sosa inda ta ji marin sai ta ja waye ya ciko mata ido. Ko da ta san ta yi mishi kuskure, ya dace mata haka? Ji ta ya riƙo kafaɗinta duka biyu, saboda kin raina ni har kike duban idona ki faɗa mini wannan maganar banzar. Don me kika saurare shi? Ko zarge miki ƙafafu yayi? To ƙarya ma kike yi, ba asibiti kika ce ba. A zabura ta dube shi ta ce me kake son ce min? Na ji ba asibiti na je ba, gaya min inda na je. Zargina kake kenan. Sai ta fashe da kuka tare da faɗawa uwar ɗakinta. Mahmud ya fasa nashi kukan, Dija da ke kwance kan gado ita ma ta fasa nata kukan, wani baƙin ciki da takaici ya kama zuciyar shi. Mutum ne shi mai matsiyacin kishi, kishin matar shi. Baccin da ta ɗauke shi ɗan iska har ta dubi tsabar idon shi ta karanta mishi wai wani ya tare ta, har tana faɗa mishi yadda suka yi. Kukan yaran ya cika mishi kunne. Mahmud ya tashi ya bi ta cikin ɗakin yana taya ta kukan, yayin da Dija ke ta tsanyara nata kukan tana kuma kallon ta bata kula ta ba. Ya shigo ɗakin a zafafe ya ɗauke ta, kina kallon yarinyar nan tana kuka amma don wulakanci baki kula ta ba. Ta share hawayenta ta dube shi, a wani dalili zan kula ta? Ka bani mamaki, ka cuce ni. Me yasa baka faɗa min tun farko zargina kake ba? Ka yaudare ni, don haka ban ga inda ake zaman aure da zargi ba. Da sauri ta tashi ta soma jawo akwatunanta ta buɗe wardrobe ta soma jido kayanta tana zubawa cikin akwati. Sai da ta kwashe su tsaf ta datse akwatin ta sako hijabinta ta jawo akwatinta tana shirin ficewa. Ta jiyo Mahmud yana faɗin mami zan biki, ya rugo da gudu ya riƙe hijabinta. Ta zare mishi ido, sake ni ko na mangare ka, yaro ya ƙi sakinta. Ta ɗaga hannu za ta make shi, zan baki mamaki matuƙar kika taɓa shi, in ji Abdallah. Ta sauke hannunta ba ta buga shi ba. Ya buga hannun Mahmud, ita kuma ta ja akwatinta ta yi gaba. Yaran suka ci gaba cika mishi kunne da ihu. Ya rarrashin duniya amma sun ƙi yin shiru. Ta ƙarshe sai ya ɗebi yaran ya nufi gidansu da su. Mahaifiyar shi ta dube shi da yaran ta taɓa baki, daga ina ka da yara babu ko kintsi? Ina na kawo miki su ne su zauna a wajenki. Ta ce a'a, to ina uwarsu? Kuma aini ba ni da nonon baiwa ita wannan. Wai me ke faruwa ne? In na tafiya ta yi ta bar min yaran shine na ga barin kawo miki su. Ita nan har ta san tsiyar ta dire yara ta tafi, wato yaji ta ko a yadda take har take kyamar zama da kai, ta mance ko wace ce ita. To ni zan iya riƙe maka yara. Wato ni ce gantalalliya ko?
To ni ba zan iya riƙewa ba, ba don komai ba, saboda nonon tsiyar da suka tsotsa a wajen uwarsu. Don haka kai su gidan marayu a riƙe maka su, mai yiwuwa ma rabuwar taku ta zamo alheri. Don haka ban amince kayo bikonta ba. Don Allah ya sani yadda na tsani matarka ko mutuwa ta ban tsana haka ba, ba don komai ba, sai don tsiyata kada ta yi. Kada ta tsiyata ni babu wani haske ko farin ciki guda ɗaya tak da za a ɗaga a ce silar aurenta ya kawo shi, sai ma baƙin ciki da duhu da ya mamaye ka. Ya dukar da kanshi ko kusa bai kawo rabuwa a tsakanin shi da matar shi ba. Faɗan masoya ai hutu ne. Kalaman na mahaifiyar shi sun shige shi ƙwarai da gaske. Ya dube ta sai auno masu harara take yi shi da yaran. Yanzu ina zan kai yaran nan? Ita uwarsu idan ta zube min su ke ma ai ba za ki ƙi tausaya min ba. Ta ce to uwarsu ma ta zube su ta tafi bare ni, ai ta yi ne kawai don ta tozarta ka. To idan haka ne ina ba za ki rufa min asiri ba don kar i tozarta? Idan kika ce ke ma ba za ki karɓe su ba, ai tozarcin ya zama biyu. Don son Allah da Annabi ki rufa min asiri ki riƙe min yaran nan har mu ga abin da Allah zai yi. Ai abin da Allah zai yi ya yi shi har ya gama, don Allah baya son. Ta karɓi Dija ta soma jijjiga ta har bacci ya ɗibe ta. Ya miƙe da shirin tafiya ta dube shi. Ka ji abin da na ce maka ko? Ban yarda ka bi sawunta ba tunda ba korar ta kai ba. Dama kiris nake jira sai gashi Allah ya raba. Talatu na nan dama ita na so ka aura, yanzu za ka dawo hayyacinka har ma arzikinka ya dawo. Ya juyo ya bar gidan. Sai dai baya jin zai iya rabuwa da Sadiya, bari har ya faɗawa wata wai ita Talatu. Tana jaye da akwatinta sai jefa kafa take ba tare da ta san inda take jefa ta ba. Kamar daga sama ta ya hange ta, ya ji gaban shi ya faɗi, ya zuba mata ido yana yaba kyawunta. Ya kashe motar ya fito yana ƙare mata kallo yana kallon ta karya kwana da sauri ya bi bayanta tiryan tiryan har zuwa gidan da ta shiga. Ya tsaye yana tafka da warwara da gaske ba ta da aure kenan tunda ya ga ta shiga gida biyu a maimakon ɗaya. Dama shi zuciyar shi ta ba shi ba matar aure ba ce, don haka zai dawo zuwa dare don ya yaɗa manufar shi idan ta karɓa shi kenan. Idan bata karɓa ba kuma sai ya sakar mata 'ya'yan banki wato masu gidan rana wanda babu yaren da ba sa ji babu kuma abin da ba sa yi, da haka ya bar ƙofar gidan. Bata koyi sallama ba ta rasa kai a cikin gidan. Ta ake lafiya ta kuma rushewa da kuka. Kin ga idan har ba za ki magana ba tashi ki ɓace min da gani. Kin zo kin tasa ni a gaba kina min kuka. Bata dai tanka ba ta miƙe ta ja akwatin ta ta yi kuryar ɗakin. Ta zamanta ta ci gaba da kukanta. Ita ma uwar bata bi ta kanta ba ta ci gaba da aikinta. Can da maraice mahaifinta ya dawo iske ta a gida ya dube ta ya ce a Halimatu Sadiya ce tafi. Ta ce e baba ta amsa mishi. To in ce dai ko lafiya ya tambaye ta. Ta soma sharar hawaye. Ni fa kin kusa cika ni Sadiya. Idan wani abu ne ya faru ba sai ki yi magana ba, amma ya kin baza kin yi banza da mutane. Uban ya daga mata hannu ya ce barta Karima, lafiya tana sa a yi kuka ne, ko jin daɗi ma na sa a yi kuka. Bari in kira Abdullahi in ji abin da ke faruwa. Ya ɗauki wayar shi ya kira Abdullahi bayan sun gaisa baban ya nemi ya zo yana son ganin shi ya amsa a ladabce. Gama wayar kenan sai ga yaro, wai an ce baƙuwar da ta zo da akwati ɗazu tana nan. Sadiya ta dubi yaron a zatanta Abdullahi zai yi wasa da hankalin babansu. Don haka ta miƙe ta ce wa yaron, Je ka ce mishi bata nan, ba a san inda ta tafi ba. Uwar ce ta dube ta, waye wannan aikin? Ta ce ina jin Abdullahi ne ke son yin wasa da hankalin mutane. A nufin shi ya ji idan ina nan. Yaron ya sake dawowa, wai ya ce ki zo don Allah minti 2 yanzu za ki dawo. Uwar ta zuba mata ido tana so ta ci amsar da za ta bayar. Sadiya ta dubi yaron ta ce kai zo ka shige kan sake ganin kafar ka ta sake dawowa. Yaron ya fice da sauri, ita ma sai shigewa ta yi ƙuryar ɗaki. Ita ma Karimar bata tanka mata ba, ya kafe mashin ɗin shi, shi kuma a ƙofar gida. Yana shirin shiga ya ji an yi mashi sallama, ya jiyo tare da amsawa. Jiya an ce dan Allah abokina ciki zaka shiga, ya amsa mashi da eh. Ya ce yauwa, dan Allah taimaka min zaka yi. Wata yarinya ce na biyo amma ta ƙi fitowa, ce mata minti 2 kawai za ta bani. Gaban Abdullah ne ya faɗi, ko shakka wannan mutumin da ke tsaye gaban shi shine ke son kunnowa rayuwar gidan shi wuta. Ya dube shi, wace ce wata zan kira maka? Ya shiga fasalto mishi surar matar tashi. Da sauri ya daga mishi hannu ya ce dakata malam, shin bata sanar da kai matar aure ba ce ita? To matata ce, ka fita hanyarta, matar aure ce kuma da mijinta kake magana, ka gane? Ya ce oh sorry, ta faɗa min ban yarda ba ne, amma ka yi haƙuri don Allah. Bai sake sauraren shi ba ya shigewar shi cikin gidan. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.